Lallai kin amsa sunan ki yarfara. Kin ga da kike kyau kuwa? Kin ga yadda farin ki ya ƙara fitowa. A gaskiya na kewar ki.
To shi kenan, gaskiya ni ba na son zuwa. Nan ina wani kyau a nan?
Gashi nan kuwa ɓoye a cikin jiki.
To shi kenan na ji.
To zan ki tambaye ki. Shin wai idan ban yabe ki ba wa zan yaba? Kina tunanin cewa ko ina da wata ne kaf faɗin duniyar nan face ki?
To shi kenan, ni dai ba na son wani in shiga ciki.
Wai ki yanzu dan Allah dole sai mun shiga daga cikin?
Gashi ka faɗa da bakinka, dole sai ka shiga mana. Na riga na gaya ma Umma cewa fa ga ka nan shigowa, kuma kai kake jira. Mu je. Wai ko ba ka son ka shiga ciki ne?
To ya za in shiga ciki bayan ke kin yi gaba zugu-zugu ke da zaki jagora?
To shi kenan, na ji, mu tafi.
To mu je.
Abin da ya sa na ce ta ma magana ka shigo, dama saboda in ma godiya ne. Mun ga kayan lefe, Allah ya ƙara arziki, ya ƙara buɗi mai albarka. Kuma Allah ya sa yanda aka fara lafiya a gama cikin mutunci. Sannan kuma ina so ka sa a ranka cewa aure za ka yi, ka ji ka ƙi ji, ka gani ka ƙi gani. Ba lalle ba ne maganar da ka ji ta a can ta yi ma daɗi, ka kuma jin ta a wani waje. Haka. Kuma ka sa a zuciyarka cewa ibada za ka yi. Ubangiji Allah sai ya baka nasara. Allah ya sa a yi a sa'a. Ummi!
Na'am!
Ki kawo masa ruwa kuma mana.
To. Ta gaya ma rai, don kullum sai na riƙa tada ma hankali in saka cikin damuwa. Ka riƙa fita kan titi kana surutu a ce, "Ah, wancan me ya same shi?" Sai ka ji an ce, "Ai amarya ya kullum sai ta naɗa mishi ruwa."
Ki kalli cikin idanuwa na ki gaya min cewa ba kya so na. Idan kika yi haka shine zai tabbatar min da abin da kike faɗa.
Babu wannan magana. Ai ba sai kai min wayo ba.
Tunda kika fara wannan maganar na san akwai ta, ya kamata ki ƙarasa ta.
To shi kenan na ji, ya isa.
Kullum zuciya ta ƙara amincewa take da ke da irin kulawar da kike bata. Kuma idan babu ki, ba na jin zuciyata za ta iya kasancewa cikin farin ciki da ƙoshin lafiya.
Ya Faisal, yaushe kai zurfi cikin soyayya? Ni ya kamata in baka kulawa nan da kake bani. Kuma ni ya kamata in baka wannan matsayin da kake.
Kina so ki san lokacin da na yi zurfi a cikin soyayyarki?
Eh.
Na yi zurfi a cikin soyayyarki ne tun daga lokacin da kyawawan idanuna suka haɗu da kyawawan fuskarki, tun daga wannan lokacin na mallaka miki zuciyata. Ummi, ina son ki.
Ya Faisal, ina son ka. Ina son ka ya Faisal. Ina son in rayu da kai har ƙarshen numfashi.
Ummi, gaskiya kina da kyau.
Yaya Faisal kenan na kai ka?
To ai ke ma kin san cewar zoliya ta kike idan har kika ce ina da kyau. Hello, Oga Ibrahim. Ya ne? Okay, ina zuwa yanzu to da Allah. Eh, ba ni kamar 15 minutes insha Allah. Eh.
Ba dai ɗauke min kai za a yi ba.
Ibrahim ne fa kuma dan gidanki ne yaran nan yana yi da ke sosai fa.
To shi kenan, ni ma ina yin shi. Au, na manta in tambaye ka, ya jikin Umma?
Eh. Eh, wallahi da sauƙi yanzu ma ana son akan ta ne ya kira ni.
Ok, to Allah ya ƙara sauƙi. Amma dai za ka dawo da daddare ko?
To.
To na je in raka ka ko?
Ko ruwa ba. Allah Ibrahim ya ne to?
Lafiya lau wallahi.
Ya jiki momi?
Jiki dai yayi sauƙi.
Sosai.
Sosai, alhamdulillah.
A to masha Allah, haka ake so, Allah ya saka fara.
Amin amin.
Madalla. To ya magana nan ne?
Eh, sun kira ni. Dan na Eh, gaskiya ban je ba, dan na san da mu je tare da kai.
Ya ka je? To ai kamata yayi ka je ka ji nawa ne kuɗin zai kama. Ibrahim, ka fasanta duk wani tax mu.
Gaskiya dai na fi so dai mu je tare da kai saboda kada a samu matsala. Amma yadda ka
To ba matsala, sai mu je gobe ko?
Ina ganin gobe zai fi sai mu je.
To shikenan, Allah ya sa mu dace. Na zaka je ne?
Eh, ina ganin
Mu je aje ka hanya ne?
Je na kawai a gida.
Eh?
Eh, ba matsala.
Okay, to shiga mu tafi.
Yanzu me rage ba mu rubuta ba?
Ok, sai kuɗin da za mu ansa hannun shi saboda za a yi ma 'yan mata hidima ku.
To kamar nawa kenan?
Ke kamata ki yanke.
Amma dai kin san ban san ƙarfinsa ba ko?
Ƙarfinsa ɗaya da yayi Shahid. Dan mai kuɗi ne.
To, mu ce 250,000.
Wani irin 250? Sai ka ce ba 'yar fara ba, da Allah ki dina maida ni baya, ki sa mishi 500,000.
Ke kin san halin maza ko yanzu? Ba halin su ɗaya da ya Shahid ba kenan. Dan shi fa kin san yana son kuɗi sosai.
To yanzu shi kenan. Mu je rubuta, idan ya dawo na kai masa, in ya ce yayi yawa sai a rage.
Ke, wallahi kada ki soma. Ke kin san halin maza ko yanzu?
A'a.
Kin ga shi fa walima ya ce ki ba ruwan shi da bid'a, don haka ki karɓi abin da zai ishe mu kawai.
To shi kenan, koma dai me ki rubuta. In ya zo in yayi yawa sai a rage, ba wani abu ba ne ba. Yaya Faisal.
Na'am.
A kullum ina tuna dangantakar da ke tsakanina da kai sai in ji kamar a mafarki.
Me yasa?
Ji nake kamar ba ni bace za a ɗaura wa aure. Tun ina ganin abin nisa, yau gashi ya zo kusa.
To in dai wannan matsalar ce ba ke kaɗai ba. Ni kaina abin da yake ta yi min yawo a cikin ƙwaƙwalwata kenan, wai shin aure na za a yi ashe da gaske ne? Yanzu yau gashi saura kwana 3 ɗaurin aure na. Kuma sai ki ji waɗansu mutane lami lafiya muke zaune, sai ki ji waɗansu mutane suna cewa wai idan auren ka ya gabato za ka ga abubuwa da yawa, matsaloli suna ta faruwa da kai.
Wannan maganar mutane ce.
Gaskiya ne. Ummi, gaskiya ni fa akwai abin da yake damuna 'yan kwanakin nan.
Me yake damunka?
Wato a gaskiya, a zahirin gaskiya, kwana biyun nan ba na iya samun bacci. Ba na iya tsayawa in ci abinci yadda ya kamata. Kuma sai in ji gabana ne ta faɗo.
To ka je asibiti?
A'a, ban je.
Saboda me?
Saboda ko na je asibiti ma ban san bayanin da zan yi musu ba, ban san yadda zan gaya musu ga abin da yake damu.
Ban gane baka san me zaka ce musu.
Eh mana.
To haka zaka ci gaba da zama da ciwo a jikinka?
A'a, ba zai zauna a jikina ba insha Allah. Na san da ke dai kawai ki ci gaba da tana da addu'a.
Haka ne, kai ma ka san kullum cikin yi ma addu'a nake. Kawai yanzu abin da nake so, ka je dakta ya duba lafiyanka, saboda ba na son wani abu ya samu min kai.
Allah? Karki damu, zan je insha Allah, amma yanzu zan je da dare. Kin gane? Amma yanzu zan tashi zan je gurin tailor jiya magana ɗinkunan nan ko?
To shikenan, in ka dawo sai mu ƙarasa.
Zan miki waya, kin ji? Bye bye.
Bye bye, sai ka dawo.
To mu dai babu abin da za mu ce illa ku yi haƙuri da juna. Ilimin da kuka yi muna fata ya muku amfani. Allah ya sa abokan arzikin juna ne. Allah ya sa yadda muka kawo ku cikin farin ciki, ya sa mu dawo mu ɗauki abin da kuka haifa cikin farin ciki.
Abokina, babu abin da zan ce da kai illa ka ji tsoron Allah, ke ma amarya ki ji tsoron Allah. Sannan muna muku fatan Allah Ubangiji ya albarkaci abincin da za ku ci da kuma wanda za ku ba da. Sannan muna muku fatan zama cikin farin ciki na raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duniya da kuma lahira.
Amin. Wato a zahirin gaskiya, Ibrahim da Kabir, ba ni da abin da zan iya ce muku sai dai in ce na gode, na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Allah kuma ya bar zumunci. Allah kuma ya ba mu ikon maimaita muku irin ɗawainiyar da kuka sha a kanmu. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, karkara mu, ai an zama ɗaya.
Allah sarki.
Ya wuce haka ma.
To, sai mu je in raka ku ko?
Kwaran mu ma kake yi?
No, ba wai koran ku nake ba, kawai dai naka time ya
Sai mu ce nan za mu kwana ma.
Akwai ɗaki mai gadi.
A haba ya haba. Shi kenan.
Bari minti 3. Na zuwa, kin ji? Ko? To ki amsa ni ma. Eh?
Shi kenan, sai ka dawo, Allah ya tsare.
Ko dai an kawo kaza? Eh, ina zuwa. Sorry.
Ki haƙuri, ki daina kuka. Ki daina zub da hawaye. Ki haƙuri, ki haƙuri. Ki haƙuri. Ki haƙuri. Ki daina kuka.
Dukkanin mai rai mamaci ne. Dukkan nan da kika gani ita muke jira. Allah ya ji kansa.
Amin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi masibati. Ki haƙuri, dukkan mai rai mamaci ne.
Ki haƙuri, haka Allah ya kaddara. Haka yake, ki haƙuri. Haka Allah ya kaddara.
Dukkan mai rai mamaci ne. Assalamu alaikum.
Amin alaikum assalam. Ba na abincin nan, kawo shi nan. Ha ba ki.
Ummi, na ƙoshi.
Haba. Haba ƴata. In dai kina so ki gani farin ciki na yi fara a buɗe bakin ki karɓa. Ko kina so ni ma bari to in kuka. To yawwa, to ci. Bismillah. Yawwa. Ci abinki ko? Yana kuka, share hawayen, ba na son ga hawaye a fuska.
Yaya, wallahi da baka nan na yi missing ɗinka sosai.
Wallahi ni ma na yi missing ɗinku seriously.
Yanzu ba gashi addu'an mani da Umma ta dawo mana da kai lafiya ba.
Alhamdulillah, ai addu'a ta ne ta karɓi, ni ma da na zo na same ku cikin lafiya.
Yau yaya, ga kunan da za mu ci.
Ni ko ina Ummi ya take?
Ummi, Ummi, wace Ummi kenan?
A'a ba, ya zaki ce mun kin manta da Ummi? Ummi friend ɗinki, wanda ake mata laƙabi da ƴar fara?
Au. Wallahi yayi na manta ban faɗa ma ba. Ranar ɗaurin auren Ummi, Allah ya wa mijinta rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, amma gaskiya ya zama wajibi in je ne mata gaisuwa.
Gaskiya kam yaya, da ka ji da na ji daɗi, saboda ita ma kanta wallahi za ta yi farin ciki.
Insha Allah zan je in gaishe. Kin ga in Allah ya yi na sake samun damar da zan same ta kenan.
Yaya, gida har yanzu kana nan zolayan nan taka ko?
Ba zolaya ba ne. Abin da yake cikin zuciyata ne.
Wai yayi da gaske kake ne, ni son Ummi kake yi?
An taɓa yin so da wasa ne?
Shikenan.
Allah ya tabbatar mana.
Ummi, duk abin da zai bakanta miki ba zan so shi ba, kuma duk abin da zai faranta miki shine abin da na fi so. Don Allah Ummi, Ki bani dama in shiga cikin rayuwarki ko zan iya haskaka ta. Ba dan ni na isa ba, sai dan karamcin da nake zato daga gare ki.
Hasken da ke haskaka min rayuwata ya riga ya zama duhu a lokacin da na so kasancewa tare da shi.
Ummi, shi yasa nake so in shiga cikin rayuwarki domin na haskaka miki rayuwarki, in sake haskaka miki wani haske da da baki gan shi ba.
Ban da wani sauran mafarki domin na riga na farka. Farkawa da ko maƙiyina ba na son ya yi ta. Idan na ce ba na son ka, wallahi ne maka ƙarya. Ba zan iya baka gurbi a cikin zuciyata ba.
Haba Ummi, idan har suna bai zama mai wahala a wajenki ba, amma sai
Dakata. Ba na buƙatar wani kusa da ni. Ni kaɗai nake son rayuwa.
Idan na tafi na barki a cikin wannan halin, yana nuni da cewa zan tafi in bar abin da nake so cikin wani hali na tunani da tunanin abin da ba za ta samu ba.
Tunanin Faisal shi kaɗai ne a zuciyata. Saboda shi nake buƙata. In babu shi, me ya amfani na? Duk lokacin da na ji kalmar soyayya, sai taban ciwo na ya dawo farko.
Har wane tsawon lokaci za ki ɗauka kina zubar da hawaye bayan kin san kin rasa shi? Jagorancin namiji shine jagora, ba jagorancin mace ba. Ko kin ɗauka zan iya miki wani abu ne? Inda mahaifinki yana nan, da shi ne ma da dama-dama. Kuma shi ma ko da iya da rai ba shi da burin da ya wuce ya ga ya aurar da ke.
Amma
Dakata. Ki yi haƙuri, ki mai da lamarinki, ki rungumi ƙaddara. Ki yi haƙuri, ki ba shi dama ya maye miki gurbin Faisal. Ba don komai ba, don ki sami 'yancin kanki. Don ni yanzu ba ni da burin da ya wuce in ga kin yi aure.
Insha Allahu zan kasance mai biyayya da bin umarninki gudun in saki cikin farin ciki. Amma bana tunanin zan iya mantawa da Faisal a ɗan ƙanƙanin lokaci. Rashin Faisal a gurina tamkar na rasa wani duk jin daɗi na rayuwata ne.
Gaskiya ne. Na san rashin masoyi abu ne mai ƙunci a zuciya. Kamar yadda na rasa mahaifinki. Na so a ce mu mutu tare da shi, sai gashi kuma Allah bai yarda ba, shi ya san abin da ya saka ya ɗauke shi ya ba mu. Wannan abin iya cikin zuciyata nima, da shi nake kwana da shi nake tashi, amma dauriya za ki yi haƙuri. Kuma ina so ki sani, na fi ƙaunar rayuwarki fiye da ta Faisal. Kuma ki sa tawakkali a cikin zuciyarki, ki ci gaba da addu'a. In Allah ya yarda zai cire miki tunaninsa ko kuma ya mayar miki da madadinsa ko ma wanda ya fi shi.
Haka ne. Ba na ce addu'a ba ta da ƙarfi ba, amma zai yi wahala in samu wanda zai maye min gurbin Faisal.
Ki jarraba addu'a, insha Allah za ki samu. Ki yawaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Insha Allah na yi imanin Allah zai baki kamar sa ko ma wanda ya fi shi.
Allah ya sauke, wallahi kai dai ba ka iya ba.
Ummi, kawai na ga kina yi lafiya? Wani abun ne miki ne?
No, ba abin da kai bani. Shahid, sai yanzu na gane dalilin da yasa nake son ka.
Ummi, shi sa na roƙi ki bani dama. Saboda na tabbatar idan kika bani dama, zan faranta miki rai. Zan gusar miki da duk wani tunani da ɓacin rai a cikin ranki. Ummi, I love you.
Love you. Shikenan, ka gaishe da Sabi. Zan shiga ciki.
Okay. Shiga ciki.
A sai ka tafi.
No.
Gaskiya sai ka tafi.
Ba zan iya tafiya in barki a nan ba.
To shikenan na ji. Sa ƙafa ka can ni ma sai in juya.
To na sa ƙafa. Juya ki.
To bye bye. Momi, ban san haka Shahid yake ba, ashe yana da kirki, yana da ibada, ga ɗabi'a Momi. Kawai ban tsaya na fahimce shi ba ne?
Ai shi yasa na ce ki ba shi dama. Kin san cewa ba ka sanin halin mutum sai ka zauna da shi. Amma in dai za ka rinƙa wa mutane hukunci da hasashe, to ku gaskiya ka zalunce su ba tare da ka zauna da su ka ga halayensu ba. Ki ɗauka mana, ba shi ba ne ba? Ja'ira.
Amin wa alaikum assalam.
Ka ga yadda kai kyau ne?
Kin dai tare numfashi na. Kin ga yadda kika yi kyau?
Haba da, wasa kake yi.
Wani irin wasa? Ai duk duniya kowa ya san ke mai kyau ce.
To shikenan ya isa. Mu ƙarasa sai in zauna.
Okay. Ci nake my life is incomplete without you.
Kai ji kake. Ni kau na daɗe da yarda cewa soyayyarka ita ce rayuwata. Idan aka yi ganganci, cire soyayyarka a cikin raina, rayuwata ba ta da wani amfani.
A'a, ba za mu ki rasa ni ba insha Allah. Har sai mun ga ranar auren mu tare.
Allah ya tabbatar mana da wannan rana.
Amin ya rabbi.
Wallahi ina son ka.
Ummi, ina son ki fiye da kaina.
Au, abin ma har da son kai?
Ba son kai ba ne, gaskiya ne sweetheart.
Maganar da za mu yi da kai, magana ce mai muhimmanci akan aurenmu. Ya kamata iyayenmu su shigo cikin wannan al'amarin. Ka fi ni sanin yadda za a yi. Tunda ka tabbatar da cewa ina son ka, kuma kai ma ina da yaƙinin cewa kana so na.
Yanzu kina son tura maganar auren mu kenan?
Shi ne magana.
Kai, amma dai gaskiya baki da ta ido. Ki kalli tsabar ido na yanzu ni kike wa maganar aure.
Na rasa wanda zan ji kunya sai abin da nake so? Idan ina jin kunyarka, ta yaya zan samu damar kulawa da kai? Ko so kake a mun ƙwace?
Ba ma wacce za ta miki ƙwace. Insha Allah zan sanar a gida kuma duk abin da suka ce zan gaya miki sai ki faɗa ni.
To shikenan alhamdulillah. Allah ya sa mu ji alkhairi.
Amin. My queen. Sai dai kuma to na yi shiru.
Na san ca za ka yi ba a kawo maka ruwa. Duk ka caja min kai ba dole in manta ba.
A'a, a'a, a ba ni fa ne ya caza miki kai ba.
Waye?
To, in ce son aure ne ya caza miki kai ko kuma soyayya.
Ah, to shikenan zan kawo ma.
Yanzu haka nan zan ta zama ba aure. Mummy, a ce duk wanda na aura sai ya mutu. Wani mene ma mutuwan nan ne?
Uzu billahi, subhanallahi. Ummi, kina da kai kuwa? Ya za ki rinka nema ki yi saɓo?
Mummy, ki duba fa cikin wannan shekaran aure na guda biyu.
Ummi, haƙuri zaki. Duk abin da Allah ya ƙaddaro ma baka da makawa a kansa. Idan ya rubuto miki sai kin auri maza 10, ba ki da yadda za ki kau da wannan ƙaddara. Ki yawaita addu'a, kin ji? In Allah ya yarda wannan jarraba za ta zama alheri nan gaba.
Na shiga uku na lalace.
La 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 la, ke Ummi, ba za ki daina faɗa irin wannan abubuwan ba? Na gaya miki maimakon wannan kukan da kike, gwara ki rinƙa yin addu'a. Shine kawai za a samu mafita.
Mummy, dole in yi kuka. Idan ban yi kuka ba, ya kike son in yi? Shi kaɗai ne zan yi in samu sauƙi a rayuwata.
Addu'a kawai ita zaki.
Mummy, idan ban yi kuka ba me zan yi? Shi kaɗai zan yi in samu sauƙi.
Kuka baya magani. Takaici da ɓacin rai duk.
Farida! Farida! A'a, Farida!
Menene? Me?
Lafiya na ga kin wuce ni ko magana baki mun ba?
To, ni rashin kunyar ta ma nema yake ban mamaki.
Ke? Har kin isa ki ce min in miki magana? Wace ce ke? Wace ce ke da zaki ce in miki magana? Na ki in miki magana, ke ɗin banza! Ke har kin isa kin manta da abin da kika yi min ne? Eh? Ki kashe min yayana, ɗan uwana, uwar mu ɗaya, uban mu ɗaya, sannan zaki zo kina wani buɗe min haƙora? To wallahi bara ki ji in gaya miki. Idan maye ya ci ya manta, to uwar ya ba za ta taɓa mantawa ba. Kada ki sake ki ƙara shiga hurumi na daga yau ke wallahi idan muka ƙara haɗuwa kika ƙara nuna kin san ni, wallahi sai na ɗauki fansar abin da kika yi wa yayana.
Yanzu Farida, hada ke zaki ce min haka? Kin ban mamaki saboda ba zan taɓa kashe abin da nake so ba. Me yasa ba za ki fahimce ni ba? Ku riƙa yi min adalci.
Adalci? Adalcin uwar wa za a yi miki?
Ƙarya aka miki, mayya, banza tsinanniya, maci amana irin ki.
Kina fakewa da soyayya, kina lashe 'ya'yan mutane, mai ya banza mai ya wofi, wallahi ki jira ƙarshen ki. Allah ya isa tsakanina da ke wallahi Ummi. Mu tafi.
Me ya dame ki?
Momi, mene wa mutane ne? Momi, me yasa mutane ba sa mun adalci? Momi, yanzu a ce wai hatta Farida take aminiya ta wadda na yarda da ita. Momi, ita ce take kira na da maiya, wai na kashe mata yaya. Momi, dan Allah ki gaya min gaskiya. Ni maiya ce. Momi, idan ni maiya ce ya aka ban kashe ki ba?
Na shiga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me yasa ne mutane suke irin wannan? Waye kuma ya dawo da wannan magana? Har hankali na ya kwanta an zo an sake dawo da ni ruwa.